Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na yammacin rana mai albarka, ranar Juma'a, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da alarama Malam Yusha'u Muhammadu Thani Kwaran Ganuwa a wannan masallaci na Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi, wanda ke cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohon Kara, Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin suratul Rum insha Allah, ko kuma wato muna farkon suratul Rum. Kamar koyaushe, kafin mu ci gaba muna ƙara addu'a Allah madaukakin sarki ya warware mana matsalolin rashin tsaro da wannan jiha tamu da ƙasar mu suke fuskanta, kuma duk waɗanda suke hannun azzalumai Allah madaukakin sarki ka kwato su, ka fito da su, ka dawo da su lafiya. Waɗanda suka yi rasa rayukansu a cikin wannan matsaloli, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Allah, waɗanda suka yi hasarori, Allah ka mai musu da alkhairi. Dukkan wanda wannan jarabawa ta shafa ta kowace hanya, Allah madaukakin sarki ka mai mashi da alkhairi. Sannan muna ƙara addu'a Allah madaukakin sarki ya warware mana matsalar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, wanda ya jawo matsaloli na talauci da rashin abinci da sauran matsalolin rayuwa. Allah madaukakin sarki ka bunƙasa mana tattalin arzikinmu, ka ƙarfafa mana darajar kuɗinmu. Allah madaukakin sarki ka bungulo mana arzikinka ba don halinmu ba, ta sama da ta ƙasa da ta inda ba mu zato. Allah madaukakin sarki, kuma muna roƙo gare ka, Allah ka ba da nasara ga mujahidai a Palestine da Gaza. Allah madaukakin sarki ka ba musulunci nasara akan kafirai da kafirci. Allah ka tarwatsa taron Yahudu da Nasara. Allah madaukakin sarki ka kwato Masjidul Aqsa ya ce da ya dawo 100% hannun musulmi. Wannan sanke da ake sama musulmi na sallah a Masjidul Aqsa, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka ba musulmi yanci cikakke na ibada a cikin masallacin Qudus. Rahmatuka arhamar rahimin ya rabbal alamin. Na'am, za mu wato ci gaba da tafsir daga farkon suratul Rum insha Allah. Aya bisa karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Na'am, alhamdulillah. A jiya mun yi tafsirin aya ta farko, ita ce Alif Lam Mim. Mun kuma shiga cikin wato tafsirin aya ta biyu, shine Allah ya ce gulibatur Rum. Mun yi bayani akan cewa wato gulibatur Rum yana nufin an yi nasara akan Romawa. Aljazairi ya ce galabat Faris a Rum, wato Farisa ta yi rinjaye akan Rum. A Ɗabari ya ce ikhtalafatil qurra'u fi qira'atihi, wato malaman qira'a sun yi saɓani a cikin karanta wannan aya. Wasu suka karanta ta gulibatir Rum, wato bidamma, wato da damma, wato mafi yawan malaman, wato ya ce mafi yawan malaman garuruwa na qira'a sun karanta ta bidamma, amma akwai waɗanda suka karanta ta bil fatha.
Suka ce galabatin Rum. To shine wato ainihin yace waɗanda suka karanta ta da damma, to kaga ma'anar shi shine anna Farisa galabat ar-Rum, wato Faris ta yi galaba, ta yi nasara akan Rum. Warwiya an Ibn Umar wa Abi Sa'id fi dalik, wato an ruwaito cewa a Ibn Umar da Abu Sa'id duka sun karanta wannan aya da damma. Shine yace an Sulait qala, wato an ruwaito daga Sulait yace sami'tu Ibn Umar ya qara'u alif lam mim gulibatir rum, wato na ji Ibn Umar yana karanta alif lam mim gulibatir rum. Faqila lahu, sai aka ce mashi, wato ya karanta shi da damma, yace gulibatir rum. Faqila lahu, sai aka ce mashi ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, ala ayyi shay'in gulibu, akan menene aka yi rinjaye akan su Romawa? Kala sai yace ala rifi Sham, wato an yi rinjaye, an rinjaye su ne, an yi galaba akan su a ainihin ƙauyukan ƙasar Sham. Wato in aka ce rif, ana nufin duk garuruwan da suke wajen headquarter. Wato shine rif, kamar yanzu a ce a cikin ƙananan hukumomin jihar Zamfara. To abinda almuhim anan fassara wannan fassara ta Ibn Umar, kamar yadda yanzu za mu ƙara bayani akai, ya ce ne a ainihin garuruwan ko kuma garuruwan da suke wajen headquarter Sham. Wato kaga shi Ibn Umar ya faɗa mana inda aka yi yaƙin kenan, shine a cikin ƙasar Sham aka yi yaƙin. To kaga za mu yi ƙarin bayani akan wannan, amma yanzu sai mu karanta abin da ci gaban bayanin da Tabari ya kawo game da ƙira'a. Ya ce wasawabu min alqira'ati fi dhalik, wato mafi daidai na karatu na wannan aya inda na a wurinmu, alladhi la yajuzu ghayruhu, wanda wani wata ƙira'a ba ta halasta in ba ita ba. Wato kaga kenan ya kora ta biyu din. Wato waɗanda suka ce alif lam mim ghalabatir rum, to shine yace wannan ƙira'a ba ta halasta ba, bai kamata a karance ta ba ma. Don haka ƙira'ar da kawai aka sani halastatta shine alif lam mim ghulibatir rum bi dammil ghaini, wato da yema ghainun damma a ce ghulibatir rum li ijma'il hujjati min alqira'ati alayhi, wato saboda ijma'in hujjan malaman qira'a. Wato malaman qira'a sun yi ijma'i akan cewa ba gulibatul rum ake karanta ta ba, a karanta ta galabatul rum. To kuma wannan shi ya daidai da tarihin me ya faru, tunda kaga wannan abu ne wanda ya faru sababun nuzul, dalilin saukar wannan aya shine Farisa ta yi galaba akan Rum. To kaga in mutum ya karanta ta yace galabatin Rum, to yayi wato ainihin inqilabin tarihi kenan, don saboda wato ya ɗauki ya yi gaba da tarihi. In ka ce galabatin Rum, gaskiya ne Rum ma ta yi nasara, amma ba daidai wannan lokacin ba sadda wannan abin ya faru. Kaga sai da Farisa ta fara galaba, sannan daga bayan Rum ta yi galaba. Kuma shine Allah ya ce gaba ya ce wahum min ba'da galibihim sayaglibun. To kaga in ka ce galabatin Rum, to ka canza tarihin baki ɗaya kenan. To shi yasa shi anan wato at-Tabari ya ce qira'a galabatin Rum bata halasta ba, qira'a gulibatin Rum ita ce wadda malamai na qira'a suka yi ijma'i akan ta. Fa idza kana zalika kadhalik, yace to in kuwa haka ne, in ya zama cewa kenan sahihin karatu, ingantaccen karatu shine gulibatin Rum, to yace kenan wato fa ta'wilul kalam, to ma'anar wannan aya shine galabat Faris ar-Rum, wato Farisa ta yi galaba akan Rum. To kaga shi an ma'anar shi kenan. To shine Aljazairi ana ya kara mana bayani, yace ar-Rum ismu rajul, asalin kalmar Rum, Rome da turanci ko Rome, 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 amma da larabci Rum. Yawa, to kaga to asalin kalmar Rome ismu rajul, sunan mutum ne. A tarihin daular Romawa in ka je ka karanta zaka ga cewa sunan shi wannan kalmar Rome sunan mutum ne. Huwa Rum bin Isau bin Ishaq bin Ibrahim. Wato shine Rome dan Isau dan Ishaq dan Ibrahim alaihi salam. Wato kaga kenan jika na nawa ne ga Annabi Ibrahim? Kaga Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq ko? Daga cikin ƴaƴan Annabi Ishaq akwai wanda ake kira Esau. To shi wannan Esau shi ya haifi ɗaya daga cikin ƴaƴan shi wanda ake kira Rom. To wannan kuma shine kakan Romawa.
Summiyat bihi ƙabilatun, wato sai aka samu ƙabilar da take jikokin shi, sai aka sa mata sunan kakansu, sai aka ce mata Rom, li'annahu huwa jadduha, saboda shi shine kakan wannan ƙabila. To haka tarihin sa ya zo cewa waton shi Rom shine asalin wanda ya kafa ƙasar kuma shine kakansu. Don haka gaba ɗaya sai ana ce masu ƙabilar Rom, ƙabilar Romawa. Yawa. To wannan kenan. A kamar yadda na fara bayani jiya cewa wannan yaƙi wanda Allah ya magana a nan ya fara ne da a shekara ta 602 kafin, wato bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam, shine kafin wato ainihin kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an riga an haife shi. Ashe an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara ta 570 da haihuwa Annabi Isa. To kaga shekara ta 602 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 12 duniya suka fara wannan yaƙi. Ba shi ne yaƙinsu na farko ba tsakanin Farisa da Rom, amma dai wannan ajin kenan, wannan ajin yaƙin. Shi kuma wato da suka fara shi, ba zan so in shiga cikin tarihin da yasa aka fara shi ba saboda a mai tsawo ne, amma dai ga lokacin suka fara shi. Amma a shekara ta 610 to sai yaƙin ya faɗaɗa ya girma. Don haka mafi yawa a tarihi an fi ɗauko yaƙin daga shekara ta 610 da haihuwa Annabi Isa. Wannan kuwa ita ce shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ofishin manzanci. Wato shekarar da Allah ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika lokacin da ya zama manzon Allah. To wannan ita ce shekara ta 610. To daidai lokacin wannan yaƙin shi kuma ya bunƙasa, ya zama ya girma tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. To zuwa shekara ta 615, kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 5 yana da'awa. Shine shekara ta 615 da haihuwar Annabi Isa. To sai Farisa ta shigo ƙasar Sham. Ga lokacin ita ƙasar Sham tana hannun Romawa. Ita ƙasar Sham ta taɓa zama hannun Farisawa, amma lokaci mai tsawo ta fita daga hannun Farisawa ɗin. Wato su Farisawa sun taɓa karɓar wato ƙasar Sham, ko kuma in ce wato ko ƙasar Sham ɗin ɓangaren Falasɗin muke magana, ɓangaren Falasɗin. To ita Farisa ta anshi wannan ɓangare na Falasɗin daga hannun Girikawa. Girikawa su ne Turawa na farko da suka fara kafa daula a duniya. To bayan su Romawa sai suka ƙwace daular Girikawa, sai suka kafa daular Romawa. Don haka ita Rome ita ce daula ta biyu ta Turawa kenan. To lokacin da Girikawa suke da daula, sunan wanda ya kafa daular duniya ta Girikawa shine ake ce ma Al-Askandar. Kuna jin ana ce Al-Askandar ko? Eh, wato da Turanci ana ce mashi Alexander the Great. Alexander the Great. To shine mutumin Greece wanda ya fara kafa daular duniya ta Girikawa. To ya zo ya ci Falasɗin da yaƙi, ya ƙwace Falasɗin, ya kuma wuce ya ƙwace Afirka ta Arewa tun daga Masar har zuwa Tunisia. Ya kafa wani babban birni a nan Masar wanda ake ce ma Al-Askandariya. Har yanzu birnin na kuma har yanzu sunan birnin kenan ko? Al-Askandariya. Wanda duk ya je Masar zai ji labarin Al-Askandariya. Ita wannan Askandariya ta daɗe a matsayin babban birnin ƙasar Masar. Tun sadda shi Alexander ya mai da ita babban birnin ƙasar Masar, ta ci gaba da zama babban birnin ƙasar Masar. Romawa ma da suka zo suka ƙwace wurin, to ita ta ci gaba da zama babban birnin su. To wannan kenan. To kaga su Farisawa sun ƙwaci ƙasar Falasɗin daga hannun Girkawa sai da ta shekara 207 hannunsu suna mulkinta.
Sannan sai Romawa suka zo suka ƙwace wurin hannunsu. Don haka kun ga wato rikicin nasu a Falasɗin a zaje ne. Su Farisawa su suka fara ƙwace Falasɗin daga hannun Girkawa, su kuma Romawa suka ƙwace Falasɗin daga hannun Farisawa. To kaga wannan lokaci sadda Romawa suka ƙwace, suka kori Farisawa daga Falasɗin shekara 902 kafin a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato lokaci ne mai tsawo. Amma kamar jiya ina gaya muku na ce in kuna bin tarihin Falasɗin to za ku ga cewa ita Falasɗin wata ƙasa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya mata wani matsayi a duniya, da ita da Masar tare suke tafiya. Duk wata ƙabila da ta taso ta yi mulkin duniya, ko kuma duk wasu jama'a, ko da suna addini ko ba da suna addini ba, wanda za su ce sun ci duniya da yaƙi, suna mulkin duniya, sun kafa daular duniya, to in ba su karɓi Falasɗin ba da Masar, to ba su ci duniya ba. Yawa, har yanzu da sauransu. Yawa. Don haka ita Falasɗin wato filin daga gwagwarmaya ce. Filin daga gwagwarmaya ce. Shi yasa malamai suka ce in kana son ka gane wa mulkin duniya yake hannun shi, to ka diba hannun wa Falasɗin take. To duk waɗanda Falasɗin take hannunsu, to su ne mulkin duniya yake hannunsu. To yanzu wa mulkin duniya yake hannun shi kenan? Yahudawa. Amma dai ba Yahudawan kai tsaye ba ne. Turawa. Turawa, saboda ai su Yahudawa yanzu da ke riƙe da Falasɗin aiki ne kawai suke, yan ma'aikata ne. Wa suke wakilta? Turawa suke wakilta, Amerika suke wakilta da ƙasashen Turai. Su ne suke da, su suke mulkin duniya. Lokacin da musulunci ya karɓi Falasɗin, to ga lokacin musulunci ka mulkin duniya. To kaga kenan wannan gwagwarmayar da aka yanzu ta Falasɗin, gwagwarmaya ce ta kafirai sun ƙwace Falasɗin yanzu daga musulmi, don haka suka mulkin duniya yanzu. Musulmi na son su sake kwato Falasɗin saboda mulkin duniya dawo hannunsu. To amma fa sai ga musulmin da ya fahimci siyasar duniya. Ko ba haka ba? Ita wannan sura, wannan ayoyi guda biyar na farko na wannan sura suna magana siyasar duniya. Siyasar duniya suke magana. Wanda yanzu ya ce iyaka addinin musulunci aƙida kawai, ko ya ce iyaka addinin musulunci ibada kawai, ba ruwan musulunci da siyasa. To yanzu shekara 5 kacal da annabi ya fara da'awa, amma yanzu gashi musulunci ya shiga dumu-dumu cikin siyasar duniya. Ga Ƙur'ani na maganar Rome, yana maganar Farisa, yana maganar yaƙin duniyar da suke tsakaninsu. Kuma musulunci ya ɗauki matsayi, ba ya zama ɗan kallo ba. Musulunci ya ce gano matsayi akan wannan. Ashe musulunci bai shiga cikin siyasar duniya ba anan? Ba a yi magana gwagwarmayar duniya ba? An yi. Ashe kaga tun da musulunci ya zo, ya zo da aƙida, ya zo da ibada, ya kuma zo da siyasar duniya, ya zo da maganar mulkin duniya. Kuma shigar da musulunci a cikin wannan magana anan, ya shiga ne ba wai kawai ya faɗi matsayin shi ba, har kuma da nuna cewa nan gaba ma waɗannan daulolin duk za su roshe, musulunci shi zai kafa daular duniya. To kaga ashe waɗanda ka cewa yanzu wai ba ruwan musulmi da siyasa, ko ba ruwan musulunci da siyasa, ko kuma ai maganar birnin Kudus ba dole a yi ta ba, ko kuma wannan rikici da ake a Palestine ba dole ne a wato musulmi su bari a yi ta kashe mutane ba, a yi ta wahal da mutane da sauransu. Da sauran, ai wannan duka rashin fahimta addini ne. Yawa, maganar suratul Rum, ayoyinta biyar na farko, maganar siyasar duniya ce. Dole ne duk rikicin da aka yi duniya, ko da tsakanin Amerika da Rasha aka yi shi, to wajibi ne mu musulmi mu zama muna da matsaya. Dole ne sai mun yi matsaya, saboda nan yanzu musulmi sai da sun kai matsaya da an ka gwabza tsakanin Rum da Farisa. Rum ba musulmi ba ne, Farisa ba musulmi ba ne. Don haka kaga in ka ce, ah, to tun da duk kafirai ne ka faɗa, ai ba ruwanmu, su kashe kansu. To ba haka musulunci ya ba.
Musulunci matsaya ya ɗauka. Don haka yanzu in Amerika da Rasha suna faɗa a Ukraine, to dole kai musulmi ka gano mi an matsayin ka, mi an matsayin musulunci da musulmi akan wannan yaƙin. Ba ka zama ɗan kallo, ba ka kuma zama bisa katanga ka ce ni ba ni da ra'ayi. A'a, dole ne musulmi ya ra'ayi, kuma dole musulunci ya ra'ayi akan siyasar duniya. Kuma ra'ayin naka ya zama manufashi shine daga ƙarshe duk musulunci ya rinjaye waɗannan kafiran baki ɗayansu, ya zama shine zai kafa mulkin duniya. Ina fata an fahimta. To shine abin da waɗanda ayoyi suke karantar da mu. Yawa, kaga wani sai ce ai su ƴan Ikhwanul Muslimin ɗin nan ba su magana aqida, magana siyasa da mulki ɗaya suke yi. To yanzu nan da Allah ya magana siyasa da mulki, ba aqida ce yake magana ba kenan? A to kaga kenan magana siyasa ma za ta iya zama magana aqida ga musulmi. Shi ga musulmi ko siyasa ya magana, magana aqida yake. Saboda shi musulmi bai wata magana in banda ta aqida, ba abin da ba aqida ba ga musulmi, komai aqida ne ga musulmi. Don haka duk sadda musulmi zai magana, ko akan mi zai magana, to shi aqida ce ta musulunci yake faɗi. To kaga wanda bai gane cewa akwai aqida cikin siyasa ba, ko kuma bai gane cewa siyasa ma aqida ce ga musulmi ba, to bai ma fahimci me a aqida ba samsam. Now, to wannan kenan. To shine ina baku labarin cewa ita Farisa, su Romawa sun fitar da ita, wato an fitar da ita daga Palestine shekara 902 kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Romawa sun shiga, wato Romawa na gabas kenan. Romawa na gabas, tunda kun ga na yi mana bayani cewa da farko asali ita daular Romawa cibiyarta yammacin Turai take, shine Italiya ta yanzu. Amma daga baya Jamusawa suka rosa wannan daula ta yammaci, sai aka bar daular gabashin, wato daular Asiya ita aka bari. To wannan daula ta Asiya ta Romawa ita ce take da birni Kustantiniya. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce, wanda ya yabi kuma ya bishara ga aljanna ga shugaban musulmi, shugaban bataliyar musulmi wanda zai buɗe Kustantiniya ma musulunci. A cikin hadisi an faɗi sunan birnin Kustantiniya, aka faɗe shi. To wanda Allah ya ba wannan nasara shine Muhammadu al-Fatih, wanda ya buɗa shi, ya karɓi garin, ya mai da shi, ya canza mai suna, ya mai da shi Istanbul. To har yanzu Istanbul tana nan. To wannan daula ta shiga a cikin Palestine shekara ta 600, shekara ta 69 kafin a haifi Annabi Isa. Kafin a haifi Annabi Isa suka Palestine ta koma hannunsu, su ita wannan daular gabastin Rome. Wato kenan in kun lura, kenan su waɗannan Romawan sun fara mulkin Palestine daidai lokacin Annabi Zakariya alaihi salam. Daidai lokacin Annabi Zakariya ko dai yana matashi a lokacin da su Roma suka sake shiga Palestine, yana matashi. Don haka kaga kenan ko da aka haifi Maryamu alaihi salam, Romawa su suke mulkin Palestine. Su Yahudawa suna zaune ƙasar, amma ba su ne ka mulki ba, mulkin mallaka ake masu. Haka ko da an ka haifi Annabi Yahaya da Annabi Isa, duk waɗannan Romawan ne suke mulki. To haka kuma kenan ko da aka kaga kenan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Romawan sun yi shekara 639 da shiga Falasɗin. Shekara 639 suna mulki a wurin, sannan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk wannan lokaci su Farisawa suna nan suna rikici da Romawa. To sai a shekara ta 615, wato shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 5 yana da'awa. To sai Farisa Ta ƙwace Falasɗin daga hannun Romawa. Kaga ba wai duk gabaki ɗayan Sham ne suka ƙwace ba. Tun da jiya na yi mana bayani cewa ita Sham kashi huɗu ce, da ita Sham ɗin ita kanta, da Jordan, da Lebanon, da kuma Falasɗin. To su Farisawa da suka zo, wannan yaƙin an yi shi ne a Falasɗin. Sai Farisa suka ƙwace Falasɗin daga hannun Romawa. To shine sai labari ya bazu a duniya, an ka ce an yi yaƙi tsakanin Rom da Farisa, kuma Farisawa sun yi galaba akan Romawa. Labari ya yaɗu su ma a Makka da Madina da sauran ƙasashen Larabawa, sai ana ta tattauna magana, saboda duk su mutanen Larabawa suna zuwa sana'a ƙasar Sham inda a riƙon Rom, suna kuma zuwa sana'a ƙasar Iraq inda yake riƙon Farisa. Don haka kaga duk suna hulɗa da su gaba ɗaya. Kuma suna zuwa sana'a Yaman, ita ma tana riƙon Farisa lokaci. Don haka kaga duk sun san wuraren. To sai labari ya zo, an kai ta bayani, an ka ce Farisa ta ci Rum da yaƙi. Wato abu na farko da ya kamata mu fahimta anan, wato ba dukan ƙasar Rum ce Farisa ta ƙwace. Ina fata an gane. Wani ɗan yanki ne ɗan kaɗan Farisa ta ƙwace dai a wannan shekara, amma a wannan shekara ta 615 da haihuwa Annabi Isa, shekara 5 da fara da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai su Farisa da suka shiga cikin Falasɗin, abinda yasa Falasɗin ɗin take da muhimmanci ga daular Rum, saboda ita daular Rum daular Kirista ce. Su sun ce addinin ƙasa shine Kiristanci. Ita daular ta Kirista ce. Dalilin da yasa Constantine ya taso daga Rome ya dawo ya kafa Constantinople shine don saboda kawai ya tabbatar da cewa Kiristanci shine addinin ƙasa. Don haka kaga daula ce ta addini. To ita ma Farisa daula ce ta addini, saboda su ma Farisa suna da addini wanda ake ce ma addinin wato Zoroaster. Addinin Zoroaster wato ana ce mashi addinin bautar wuta. Amma dai ba wai wato su in ka tambaye su ba cewa suka yi wuta suke bauta ba, ba su cewa wuta suke bauta, amma ita wuta ita ce alamar ibadarsu. Don haka inda duk sun ka zo za a kunna wuta a ɗakin bautarsu, za a kunna wuta sai a ta zagayen wutar. Don haka duk ɗakin bautar wato Farisawa, ita Farisa ita ce ƙasar Iran ta yanzu, cibiyarta shine ƙasar Iran ta yanzu. To za ka iske duk ɗakin su akwai ƙaton wurin hasa wuta. Ita wannan wuta ita za a zo a zagaya a ita addu'a, a ita addu'a. Don haka kaga duk waɗannan ƙasashe suna wakilta addinai ne. Waccan tana wakilta addinin Kirista, waccan tana wakilta addinin Zoroaster. To shine suka gwabza wannan yaƙi a Falasɗin. To da sun kace Falasɗin da yaƙi, kaga ita Falasɗin cibiyar Kiristanci ce. Su Kiristawa suna cewa na an kayi Annabi Isa. Suna cewa akwai wurin da suka gina coci a birnin wato Al-Khalil. Yanzu ana ce ma birnin da Larabci Al-Khalil da Larabci, amma da Turanci suna ce mai Hebron ko Hebron. Sannan kuma akwai Bethlehem, wanda da Larabci suna ce mashi Bait Laham, amma su suna ce mashi Bethlehem. To sun ce an haifi Annabi Isa a Bethlehem. To sai suka gina coci a inda suka ce an haife shi. Sannan kuma daga nan aka ɗauko shi aka zo da shi yawa. Sannan kuma suka ce kabarin Annabi Ibrahim yana birnin Hebron, shine Al-Khalil. Shi ma kaga yana da matsayi a wurinsu. Sannan suka ce an kashe Annabi Isa a faɗinsu, aka gicciye shi, aka yi mai kabari. Sannan bayan kwana 3 ya tashi daga mutuwa, in ji Kiristoci, amma ya tashi daga mutuwa ya tafi sama. To suka ce inda kabarin nashi yake yana nan cikin birnin Kudus. Shi ma sai suka je suka gina babbar coci a wurin. Suka kuma daga suka je can Bethlehem sun ka ɗauko wani duci sun ka aje cikin cocin, wanda suka ce dutsen da an kai mai wanka ne da yana jariri.
To sannan shi wannan cross, akwai abin da suke kira true cross, wai cross ɗin gaskiya. Wato suna nan cross ɗin asali, shi suke son su ce cross ɗin asali wanda suka ce wai akan shi ne an ka gicciye Yesu Kiristi. To shi ma sai suka ɗauko shi suka aje a cikin cocin. To da Farisawa sun ka zo sun ka afka ma Falas birnin Kudus, sun kai kace-kace da gare. Sannan sai sun ka ɗauki wannan cross ɗin na asali sun ka tafi da shi ƙasar Farisa a matsayin wato ganima yaƙi. To su a wurin Kirista babu babbar ɓannar da ta kai wa. Wato an yi masa ɓanna wadda take ta ƙarawa. Saboda an zo an yi kace-kace da birnin Kudus, an rosa cocuna, an kashe limaman coci. To amma kuma ƙarawa da ƙaro, an ɗauke cross ɗin asali an tafi da shi Paris. To don haka kaga duk duniya sai da ta ji labari cewa an ci Rum da yaƙi. To shine sai su Larabawa kafirai su Abu Jahal da sauransu sai sun ka zo suna ta dariya suna ce ma musulmi, to ai kun gani Rum tana wakilta addini mai littafi irin naku, Farisa tana wakilta addini na bautar gumaka irin namu. Kuma yanzu ga Farisa ta ci Rum da yaƙi. Don haka wannan ya nuna addinin bautar gumaka shi a daidai, ba addinin littafi ba. Don da addinin littafi a daidai, da Allah littafi ya taimaki Romawa. To kuma yadda kun ga Farisa ta yi kace-kace da Rum, to mu ma haka za mu yi kace-kace da addinin da ku da addinin ku, haka za mu wargaza ku yadda an ka wargaza Kiristoci. To yanzu kun fahimci yadda abin kan yake ku? Yawa. Yanzu me a dangantaka Kirista kenan da Musulmi? Dukkan su addinan littafi ne. Me an matsalar Farisawa da Musulmi? Saboda Farisawa bauta gumaka suke yi. Don haka yanzu wa ai ƴan uwan Musulmi? Kiristoci. Wa ai ƴan uwan kafirai? Masu bauta. To yanzu anan yanzu in Musulmi ya ce ba Kirista ƴan uwa ne, mi wasu za su ce mai? Wato a cikin harkar siyasar duniya, kai Musulmi ko yaushe za ka auna su wane suka fi kusa da taimakonka a matsayinka na musulmi da musulunci. Nan yanzu ka gama ba ma magana taimako ne ake ba, waɗan garo ma ba ma taimakon da za su iya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ma san da akwai wani annabi ya bayyana ba sam sam, amma an masu gori, an ma musulmi gori game da su. Don haka yanzu dole ne annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi su goyi bayan Kirista, dole ne su goyi bayan Kirista. Kuma abin da sun kai kenan, har Allah da kai ne ya goyi bayan Kirista ya sauka da aya. Ba a tsaya cewa to ai Allah uku suke bauta mawa ba, don ba wannan muhallin ba ne, ba wannan muhallin ba ne yanzu. Ashe kaga kenan mujarradin littafi ya gama mu, musulunci na littafin addinin littafi, kiristanci na littafin addinin littafi, to har kwanan gobe sai an samu inda za mu haɗa kanmu mu yaƙi waɗanda ba su yarda da addinin littafi ba. Yadda kun ga wannan abin ya faru, to haka ne sai mun yi tattaunawa tsakanin addinai, mun ga yadda za mu taimaki juna. Shi ne abin da ake gaya ma waɗanda ba su gane ba. Cewa yanzu misali su Malam Yusuf al-Qaradawi suka ce jama'a ga wata barazana ta taso wadda ba za ta bi kowa ba. Wace barazana ce? Suka ce yanzu yunƙuri ya taso na cewa babu Allah kwata-kwata. Yunƙuri ne ya taso, iska da guguwa, ana karantar da matasa cewa babu Allah. To cewa babu Allah ya rusa kowane addini na duniya, ba addinin da ya rage. Jama'a haka ne ko ba haka ne? Da wannan guguwa za ta ci duniya, musulunci zai rushe?
Kiristanci zai roshe, Yahudanci zai roshe, duk mai cewa addini ya kai zai roshe. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda haka su Yusuf al-Qaradawi suka ce jama'a, duk mai addini ko wani iri ne kuma yake kishin addinin shi, to ya zo mu haɗa ƙarfi mu yaƙi wannan guguwar, don saboda duk mu duka za ta ci. To mu yaƙe ta mu kai ƙarshen ta, sannan mu dawo mu yi namu rikicin bambancin. Jama'a, gaskiya sun ka faɗi ko ba su faɗi gaskiya ba? Sun faɗi gaskiya ko ba su faɗi ba? To sai wani ya ja ce a'a, ya za a yi mu haɗa kai da Kiristoci, mai wani aiki da Kiristoci? Ai bai yiwa mai aiki da Kiristoci, ko ma wani irin aiki. To in an kai ta, in an ka biye mashi, me zai faru? Sai waccan guguwar da ta taso sai ta zo ta canye Kiristocin, sannan shi ma sai ta canye shi, sai zama ba kowa. Akwai hikima ko babu? Ba hikima cikin wannan magana. Kaga kenan in guguwa ta taso da za ta canye ka, ta canye dan uwanka, to sai ku haɗa kai da wani dan uwan ga lokacin ya zama dan uwanka. Don haka wai wani yake cewa wai Sheikh Yusuf al-Qaradawi a cikin wani littafi nashi ya ce ma Kiristoci yan uwa ne. To ko ni na ce yan uwana ne a nan, sai ni a nan yan uwanmu ne, saboda yanzu sun zama abokan da za mu taro mu wai faɗa da wanda ya ce ba Allah kwata-kwata. Kuma kun san wani abu? Wallahi jama'a, tun ran da guguwar nan ta ba Allah ta taso, Kiristoci sun fi mu ƙoƙari wurin faɗa da ita. Wallahi Kiristoci waɗanda sun kai da wannan, wallahi mu musulmi ba mu yi shi ba. Saboda ni wallahi tun ina secondary school nake karanta littafan da Kiristoci sun ka rubuta suna martani ga waɗanda ka cewa ba Allah. Amma ban fara ganin littafan da musulmi sun ka rubuta ba sai da na kai jami'a. Wallahi tun ran da guguwar nan ta ba Allah ta taso, Kirista ka yaƙi da ita. Inda Allah na yahe ma mushriki da ya yahe musu. To ce abin Allah ba ya yahe ma mushriki. Malam, so wato ita siyasa ta gare ta. Kai mu in musulmi zai yi siyasa ta musulunci, saboda shi musulmi ba a ɗauki cewa zai yi siyasa da ba ta musulunci ba. To ka gane cewa in ka shigo cikin fagen siyasa, to dole ne sai wanda kaka gani ba dan uwanka ba ya zama dan uwanka. Ita siyasa haka nan take. Dole wani lokaci ka haɗa kai da Kiristoci, wani lokaci ka haɗa kai da Yahudawa, wani lokaci ka haɗa kai hatta da mai bautar gumaka, har da mai bautar gumaka a siyasa tana kama a haɗa kai da shi. Ko baka ga ƙauyuka nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhun zama lafiya da su ba da ya koma Madina? Da ya koma Madina ya yi aika saƙonni ga garuruwa daban-daban, ya ce ko ba ku musulunta ba, ina so mu yi sulhun yarjejeniya zama lafiya da ku. In Qurayshawa sun ka kawo mana yaƙi, ko ba ku shiga muna ba, ka ku shiga musu, ku ƙyale mu. Ba siyasa ce ba wannan? Kaga ai siyasa ce an kai ko? Kuma ga lokacin idan Qurayshawa sun ka kawo mu Annabi yaƙi, jama'a wa ai ƴan uwa ne? Waɗannan mushrikan masu bautar gumakan su ai ƴan uwa ne a wannan lokacin. Saboda haka ala gahar ta malam, ka gane kalmar ƴan uwa tana da ma'ana a mataki mataki. Yau wannan kenan. Yawa, to kaga abin da ya faru kenan. Saboda haka da Qurayshawa sun kai ta murna, ƴan uwansu Farisawa sun ci nasara. Sai musulmi sun kai ta bakin ciki, an yi galaba akan ƴan uwansu Kiristoci. Kaga sai musulmi sun ka koma bakin ciki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya share musu hawaye, ya ce a'a, kuma bakin ciki, gulibatul rum fi adnal ard wa hum min ba'di galibihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha. Ga wannan rana in ta sake zagayowa, in Kiristoci sun kai nasara akan Majusawa, musulmi za su yi farin ciki da nasara Allah. Kadiba fa jama'a, Allah ya ce musulmi za su yi farin ciki da nasarar Kiristoci, kuma wannan nasara ta Kiristoci nasara Allah ce. Eh? Yawa. Malamai ya kamata a je a koyi siyasar musulunci. A je a koyi siyasar musulunci. Mu gane cewa siyasar musulunci ita tana da nata karatu. Tana da nata karatu. Kuma mu da kace mu ƴan Ikhwanul Muslimun, Ba mu da aiki sai magana siyasa. Mun yadda magana siyasa muka yi, amma dai magana siyasa ma ta aƙida ce, aƙida ce muke magana yawa, saboda muna so ne ya zama Allah shi ɗaya ne abin bauta a duk duniya baki ɗaya. In ko kace kana so Allah ya zama shi ɗaya ne abin bauta, to magana aƙida kake ko magana aƙida ce jama'a, magana aƙida ce. To wannan kenan. To shine kun ji abin da ya faru. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayoyi. Na'am. To wannan nasara wadda Farisawa suka ci akan Roma, kamar yadda nace ƙasar Palestine ne kawai. Amma daga nan sai da musulmi suka kama baƙin ciki. To shikenan sai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wai rikici, suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi abin da kafirai suke ce mana yana bata mana rai. To shikenan sai Allah ya saukar da wannan ayoyi. Sai musulmi suka koma suka ce makafirai, ai Allah ya aiko mana da Qur'ani cewa ya da Farisawan nan suka ci nasara akan Romawa, to haka Romawa za su sake nasara akan Farisawa. Allah zai sake ba Romawa nasara akan Farisawa a cikin shekarun da ba su kai 10 ba. Bid isinin yana nufin shekara 9. Shekara 9 su ne bid isinin, wato ma'ana daga 3 zuwa 9. Daga 3 zuwa 9. So kaga 4, 5, 6, 7, wato dai a taƙaice shekarun da sun wuce 3 ko amma ba su kai 10 ba. To su ne bid isinin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku gaya masu, Allah ya ce a dunge lissahi kayan shekara 10 su cika Allah zai sake ba Romawa nasara. To shikenan sai musulmi suka je suka gaya masu, sai rigima ta kaure. Sai su Larabawa suka ce ina, ai ba ta yiwa, ba ta yiwa. Kuma wato ga daidai wannan lokacin duk duniya baki ɗaya kowa ka tambaya zai ce maka bai yiwuwa Romawa su sake nasara akan Faris, saboda irin yadda su Romawa sun samu matsala ta cikin gida, suna fuskantar rikicin cikin gida, don haka sun samu rauni. Ita kuma Farisa tana da ƙarfi ƙwarai da gaske, don haka kowa na ganin cewa ba shi yiwuwa nan da shekara 10 Romawa su sake cin nasara akan Farisawa. To amma sai Allah ya ce za su ci nasara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku gaya musu. To da sun ka gaya musu rikici ya kaure, suna cewa ina, ai bai yiwuwa. To sai Sayyidina Abubakar ya ce na sanya adadin raƙumma waɗanda suke in an ka shekara 10 Romawa ba su ci nasara ba, to kun ci raƙumman da nasa, ku kuma ku sa irinsu, in an ci nasara ni kuma na ci naku raƙumma. To sai aka sanya, su ma suka sanya raƙumma. To shi kun ji yadda aka yi wannan waton jayayya tsakanin abin nan Larabawan Ƙuraishawa da kuma musulmi. Na'am. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fi adanal ard, fi adanal ard wa hum min ba'di galibihim sayaglibun. Na'am. Wato gulibatir rum, Allah ya ce eh gaskiya ne, lalle Farisa ta ci nasara akan Rum. Wato Allah ya tabbatar da wannan magana, eh gaskiya ne ta faru haka. Amma wahum min ba'di galibihim sai galibu, sai dai su Romawa ɗin nan baicin an ci nasara akan su, to su ma za su ci nasara. Fi bid'i sini, an ci nasara akan su fi adnal ard, wato a mafi kusancin ɓangaren ƙasa. An ci nasara akan su a mafi kusancin ɓangaren ƙasa. Wannan ɓangare na aya shine yake karantar da mu cewa ba dukkan Rom ne an ka canye ba, wani ɓangare ne kawai nata an kaci da yaki. Shi yasa Allah ya faɗi wannan ɓangaren ya ce adnal ard. Amma sai malamai suka yi ta saɓani ina ne adnal ard din.
To amma da yake in ka haɗo tarihin da Laraba sun ka rubuta, ka haɗo da tarihin da Turawa sun ka rubuta, ka gama, sai ka gane cewa Falasɗin ne an ka yi yaƙin. Shine abin da malamai suka fitar mana. To anan fi adanal ard, at-Tabari yace min ardi Sham ila ardi Faris. Wato abin da ake nufi shine mafi kusancin wuri na ƙasar Sham zuwa ga ƙasar Farisa. Wato ma'ana inda Farisa ta yi boda da ƙasar Sham, to nan ne an ka yaƙi. Abinda Addabari ya ga mana kenan. Kaga Addabari ya tabbatar mana dai a Sham an kai yaƙi. Sannan ya ce mana abinda ake nufi da adanal ard shine mafi kusancin ƙasar Sham zuwa ga Farisa, shine daidai inda Farisa ta yi boda da Sham, wadda yake ita kuma Sham ita ce ƙarƙashin ƙasar Rom. To ina ne wannan wuri? Shine Falasɗin. Nan ne Farisa ta yi boda da Sham. Yawa, idan ka duba yanzu a map, wato za ka ga cewa kenan wato ta wani ɓangare suka shigo su Farisawa. Kaga ta ɓangaren Iraq suka shigo kenan, ta ɓangaren Iraq suka shigo, don saboda in ka je arewacin Palestine, wannan Baharul Abyad ne, wato tekun da Turawa suke kira Mesopotamia, Laraba suna kiran shi Baharul Abyad. To kaga kenan ba ta nan sun ka biyo ba, a sun biyo ne ta Iraq, sai suka shigo ta ɓangaren Palestine. To shine adanal ard a wurin. Aljazairi ya yi ƙarin bayani, ya ce a ƙarabul ardi, a ƙarab ardin Rum ila Faris. Wannan ita ce magana da Addabari ya yi, ita ce mafi kusancin ƙasar Rum zuwa ga Farisa. Wa hiya ardun yuqalu laha Aljazira baina Dajala wal Furat. Ita ce wata ƙasa wadda ake kira Aljazira, wadda take tsakanin gulbin Dajala da gulbin Furat. Ina ne jama'a gulbin Dajala da gulbin Furat? Turawa suna ce ma gulbin Dajala, suna ce mashi Tigris, River Tigris. Sannan gulbin Furat suna ce mashi River Euphrates. To in ka diba waɗannan gulabe guda biyu suna cikin ƙasar Iraq a halin yanzu, suna cikin ƙasar Iraq. To wannan zagayen wannan gulabe guda biyu wata fadama ce mai dausayi sosai, wadda saboda tsananin dausayinta da irin yadda ake iya noma mai yawa cikinta, to ta yi zama cibiya ta ƙasashen duniya da yawa, kamar ƙasar Babila da ƙasar Ashuriya da sauransu, duk sun yi cibiya a wannan wurin. Ita ce asalin ƙasar Annabi Nuhu alaihi salam, asalin ƙasar Annabi Nuhu alaihi salam ke. Yanzu kuma ita ce ake kira ƙasar Iraq. Amma a wancan lokacin da an kai wannan yaƙi ba a ce mata Iraq, sai ana ce mata Aljazira. To shi yasa shi Aljazairi anan sai ce wata ƙasa ce wadda ake kira Aljazira. Kaga tana da bambanci da Jaziratul Arab. Jaziratul Arab daban, ita kuma wannan ana ce mata Aljazira. Amma ya za ka yi ka gane wagga Aljazira? To shi ne sai ya baka bodojinta yadda za ka gane. Sai ya ce tana tsakanin gulbin Furat da gulbin Dajala, shine gulbin Tigris da gulbin Euphrates. To da zaran ya faɗa maka wannan, to in kai ka san geography, to ka san yana maganar ƙasar Iraq kenan. Yawa, shi Qur'ani ba littafin tarihi ne ba, amma kai mai fassarar Qur'ani dole ka san tarihi. Qur'ani ba geography ba ne, amma kai mai fassarar Qur'ani dole ka san geography. In baka san su ba, ba ka iya fassara Qur'ani yadda kamata a wasu wurare. Don yanzu kaga in an ka kawo a irin nan, in baka san tarihi ba, ba za ka iya fahimta yadda wannan abu ya faru ba. In baka san geography ba, to in ana ce ma wuri kaza da wuri kaza ba ka gane. Yanzu iya kawa tun da shi Qur'ani ba littafin geography bane, sai kawai ce maka fi adanal ard, fi adanal ard, shikenan. Wato a ƙasar Farisa wadda tafi kusa da Rum. To ya za ka gane wannan ƙasar Farisa wadda tafi kusa da Rum? Sai ka san geography. Yanzu nan da yawan ku da ba ku san map ɗin duniya ba. Yanzu haka duk wannan bayanin da nake yi kawai jin shi ɗaya kuka yi ko?
Shine abin da wasu ka cewa, malam, wani lokaci in kana bayani haka san mutane ba su gane ni kaka faɗi. Na ce a'a, akwai masu ganewa. Saboda ai ba a cewa yanzu in na ce to zan yi magana wadda duk kowa gaba ɗaya ka gane, wato wace magana ce wannan? Wani abun ba a iya faɗin shi kenan. Don haka in an ka zo bayani, duk bayani yadda kama haka za a yi shi. In kai kana gane geography sai ka gane me ka faɗi. In kana gane history sai ka gane me ka faɗi. Shi kuma wanda bai gane geography, bai gane history, to shi ko dai zai gane dai Allah ya ba da nasara. Kaga yana gane wannan ku? To shi kenan sai a tafi da shi a Allah ya ba da nasara. Kaga dole kowa a yi magana da shi, baka cewa baka magana da wani. Don takama wani bai gane geography, baka cewa baka magana da waɗanda ka gane geography. Don takama wasu ba su gane history, baka cewa baka magana da waɗanda ka gane history. Wani ba abin da zai burge shi kamar ya ji kana magana geography. Wani ba abin da zai burge shi kamar ya ji kana magana history. Wani ba abin da zai burge shi kamar ya ji kana magana biology. Shi ko wani bai gane komi in banda ka ce Allah mai girma ne. Na'am, me kace ma? Eh. Ita wace ce? Hamas. Cikin Falasɗinu take. Ita ƙungiya ce, ka gane? Hamas ƙungiya ce. Ƙungiya 'yan gwagwarmaya. Ka gane? Dukkan su Falasɗinawa ne. Ka gane? Kuma cikin Falasɗinu suke zaune. Amma akwai wani ɓangare nasu na waje. Don haka Hamas gida biyu ce. Hamas cikin Falasɗin da Hamas ta waje. Ka fahimta? To su waɗannan Hamas da suke cikin Falasɗin su ake gwabza wannan yaƙin da su. Su kuma Hamas da suke waje su ake gwabza siyasa da su. Ka gane? Kowa na taka tashi rawa. Su Hamas na cikin Falasɗin masu zaune cikin Gaza da West Bank, to su ne ake ta fafata wannan wuta da su. Su kuma waɗanda suke zaune waje su ake ta faman sulhu da su. Kaga kamar yau, labarin yau ya zo cewa ka san shekaran jiya an yi zama Qatar da Masar da Amerika suka jagoranci a yi sulhu tsakanin Hamas da Yahudawa, wai a yi sulhu. To da farko su Hamas suka ce to mun yadda a yi sulhu, amma za a yi shi mataki uku. Amma cikin matakan nan uku dole ne daga ƙarshe Yahudawa su jaye duk sojojinsu baki ɗaya daga cikin Gaza su fita. Kuma dole ne a ba da dama dukkan Falasɗina wanda an ka kora daga arewaci da tsakiyar Gaza a ba su dama su koma gida. Sannan dole ne a buɗe ƙofofi abinci da abin sha su shigo. Sannan kuma dole ne a kawo kayayyakin sake gina gidajen da an ka rusa. Su kuma sun yadda za su saki fursunonin Yahuda da suke riƙe da su, amma a yi wannan a mataki uku. To shi ne wai Netanyahu ya ce, ai wagga magana banza ce, in mun kai haka ai an ci mu da yaƙi kenan. To shi ne wai Amerika ta je ta shiryo, wai ita ta iya dubara, wai sai ta shiryo, wai a'a yanzu dai a zo a yi sulhun kwana 40, sai duk a saki 'yan hursunonin Yahuda da ake riƙe da su, amma sai a tsagaita wuta, sai a samu a shigo ma Falasɗina da abinci. Shi kenan. Wai kuma ku gaggauta ku yi haka, ke Hamas ki maza maza ki yadda kafin watan Ramadana ya fara, saboda wai kada a samu cikas wa mutane su yi azumi ba daɗi, a gaggauta a yi maza maza. To shine su dai Hamas ɗin suna kallon su, shine sun kai bayani sun ka ce abin da duk Yahudawa sun ka kasa karɓa a fagen fama, to ba za su karɓe shi ba a siyasa. Don haka ba wani sulhun da za su yarda da shi wanda bai ƙunshi sojojin Yahudawa su fita daga Gaza, kuma mutanen da an ka kora daga gidajensu su koma. Dole sai an yi wannan shi, sai an yarda da shi. In ba a yarda da wannan ba, to su shirye suke da in ma har abada za a ci gaba da wannan yaƙi, sun shirya ai tai. To shine yanzu yau sai shugabancin Hamas ɗin sun ka sake fitowa da wani sabon bayani, sun ka ce to yanzu ga wani tsarin sun sake fitowa da shi. Har yanzu dai su sun yarda a yi sulhu, amma har yanzu dole ne sai sojojin Yahudawa sun fita Gaza, kuma dole ne sai an ba waɗanda an ka kora dama sun dawo gidajensu, kuma dole ne sai an buɗe ƙofofin shigowa abinci. Amma iyakar sassaucin da sun kai yanzu shine maimakon su In sun saki hursunonin Yahudawa guda 100 da wani abu da an riƙe gare su, su sun ce sai an saka masu mutum 500. To yanzu sun sassauta a saka masu mutum 100 da wani abu. Iyakar sassaucin da sun kai kenan. To yanzu shine na yanzu haka ake. So kaga wannan tattaunawa ta siyasa ta sulhu, to Hamas ɗin waje ita kayan shi, ko wancan yaƙin Hamas ɗin cikin Palestine su kayan shi, amma duk Hamas guda ce. Eh, yawa, to shine. Masha lokaci ai. Eh, na'am. To yawa, to shikenan, bari mu dakata a nan kenan insha Allah. Gobe sai mu ci gaba da wannan bayani da wannan magana, wannan bayani na siyasar duniyar musulunci insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ba tambayoyi ba ne. Wannan ya ce, malam, muna neman addu'a ga dan uwanmu Abubakar Salisu, wanda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da shi yau sama da wata ɗaya. Malam Abubakar Salisu, Garba Salisu, dan uwanmu ne na gwagwarmaya da da'awa, wanda yake wato koyaushe muna nan tare da shi, amma yana da gida Samaru, yana daga cikin masu aiki a FCET. Suka zo suka ɗauke shi, kuma yanzu an yi kusan wata guda, wato har yanzu ba a samu aka kai ƙarshe ba. Ubangiji Allah ka yi mashi mafita, kuma Allah ka yi mafita ga dukkan waɗanda suke tsare a hannun waɗannan azzalumai. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah madaukakin sarki ka dawo mana da zama lafiya. Wannan kuma ya ce, malam, a yi kira kan neman haɗin kai da Kiristoci kan yaƙi da LGBTQ. Wannan gaskiya ne. Wato shi wannan matsala ta LGBTQ tana daga cikin matsalolin da yanzu musulmi suke ƙoƙarin haɗa kai da Kirista domin a yaƙe ta. Haɗin kai na musulmi da Kirista. Wannan haɗin kai ba yana nufin wai mun yadda wai Yesu Kirista Allah ne ba, ko Allah uku cikin ɗaya ba ne, ba shi ake nufi ba. Duk inda ka ji an ce a haɗa kai da musulmi da Kirista, to ai wani aiki ake cewa, ai wani aiki. To wannan matsala ta LGBTQ jama'a, matsala ce wadda ita ma yanzu guguwa ce wadda ta kunno kai take ƙoƙarin cinye duniya. Wato wata ƙungiya ce aka fito da ita, ƙungiyar halasta liwaɗi da maɗigo. Yawa. LGBTQ ɗin ta ƙunshi wasu abubuwa da yawa, amma abin da mun fi sani shine liwaɗi da maɗigo. Ƙungiyar halasta liwaɗi da maɗigo da zama da 'yan daudanci da menene menene, da namiji ya canza kan shi a mai da shi mace, ko mace ta canza kanta a mai da ita namiji. Wasu dai abubuwa ne dai sun ka haɗa. To matsalar wannan LGBTQ shine Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta zo ta ɗaure mata gindi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wai dole duk ƙasashen duniya, kowace ƙasa ta yarda ta ba da ‘yanci cewa masu yin liwaɗi suna da ‘yancin su yi abin su bayyane ba sai sun ɓoye ba. Masu maɗigo suna da ‘yancin su yi abin su bayyane ba sai sun ɓoye ba. Mai son auren namiji, namiji mai son auren namiji ya aure abin shi bayyane a yi buki, ba sai hizba ta kama shi ba. Haka mace mai son auren mace ta yi abin ta bayyane. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wai duk wannan wai yana cikin ‘yancin ɗan adam wanda dole ne kowace ƙasa ta tabbatar da shi. To rikicin da ake yi kenan. Sannan ƙasashen Turawa gaba ɗayansu sai sun ka yadda da wannan. Don haka yanzu Amerika da sauran ƙasashen Turawa, Ingila, Faransa, Jamus da sauransu, duk sun yarda cewa za su kashe maƙudan kuɗi a duniya domin su tabbatar da kowace ƙasa ta yarda ta sa hannu ga wannan, an mai da shi doka cewa luwaɗi da maɗigo ba su da laifi. Kuma duk mai son, duk namiji da ka son auren namiji ko mace da ka son auren mace, to dole ne a ɗaura musu auren, kuma dole a ba su su yi bukin su fili. In dai kai baka da ra'ayi, to ka shige cikin gida. To yanzu ta kai matsayin da su ƙasashen Turawa da suna amfani da kuɗi, irin abin da kuke ji ana cewa taimako, ana cewa wai aje wai Amerika ta kawo taimako ko Ingila ta kawo taimako. To wannan taimakon da suke kawowa yanzu kusan kowane taimako za su kawo, to sai da wannan sharaɗi cewa duk ƙasar da za su ba wannan taimako sai ta yarda alal aƙalla ko bata halasta liwaɗi da maɗigo da auren jinsi ba, amma dai za ta kau da kanta ta sassauta, ba za ta matsa ma masu yi ba. To wannan yanzu ita ce matsalar da ta mamaye duniya. Yanzu in kuna ji ai wannan shugaban ƙasar yanzu mai ci, Biden, Ai shi kaga yana yawan wannan magana cewa ai lalle wato dole ne a ba da ‘yanci ga masu lewaɗi da maɗigo da masu auren jinsi. Har ma yanzu shi saboda ya nuna cewa ya ba su ‘yanci, har ma ya ɗauko su daga cikinsu ya musu ministoci. Lokacin Obama, a lokacin ne, na'am, a lokacin ne suka ce duk taimakon da Amerika za ta bayar ga wata ƙasar duniya, to sai wannan duniya ta yarda ta sassauta ma masu lewaɗi da maɗigo. To wannan wata hanya ce shi ma ta yaƙi da addini. Wato abin da yasa su suke ta kawo wannan alfasha cikin jama'a, sun gama da zina yanzu, yanzu sun gama tallata zina cikin duniya, yanzu lewaɗi da maɗigo suke talla da auren jinsi. To duka suna yin wannan ne saboda su yaƙi da addini, saboda a dai ce ba Allah adda haƙƙin yin doka ba, a turmuza hancin dokokin Allah, shi yasa kawai. To shine sai malamai suka kira cewa masu addinai dole duk mu taru mu yaƙi wannan. To wallahi kamar yadda kun ji na rantsuwa ɗazu, yanzu ma mafi yawa masu ƙoƙarin yaƙi da wannan al'amari a duniya limaman Kirista ne, su suke yaƙi da wannan. To amma yanzu alhamdulillah malaman musulunci ma sun fara gano sharrin wannan abu, don mafi yawa gaskiya su malaman musulunci da yawa ba su ma gane wannan abun ba, saboda suna can suna ta rikici tsakaninsu, ba su san me duniya take ciki ba. To don haka yanzu sai zama cewa ana ƙoƙari a riƙa taro tsakanin musulmi da Kirista a nan Najeriya domin a yaƙi wannan matsala. Mun yi sa'a duk shugabanninmu ba su yarda da wannan. Obasanjo ya yaƙi wannan matsala, Jonathan ya yaƙi wannan matsala, kai hatta David Mark, wanda ka san dai maƙiyan addini ne ko, amma da ya Senate president, wallahi sai da ya yi tsaye ya ƙi yarda da a halasta wannan al'amura. Don haka mu yanzu a Najeriya maimakon ma a halasta wannan, har ma doka an kai, an ka ce wanda duk an ka kama da wannan laifi na liwaɗi ko maɗigo ko auren jinsi, to zai je gidan yari ma wajen kusan shekara 14. To amma kaga in an ka ce in ana zuwa ruwa kashe tulu akai, in turawa sun kai ta matsawa, to za a samu wani shashashen shugaba wanda za mu jefa mu ƙuri'a ya zo ya yadda da waɗannan matsaloli. To kaga dole ne mu haɗa kai da mu malaman musulunci da malaman Kirista, a taru duka a ce da musulunci da kiristanci ba wanda ya yarda da wannan matsala. Shi ma wani haɗin kan ne jama'a. Ya kamata a yi shi ko bai kamata ba? To malam ka je can ka gane kai da baka gane ba. To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.